Rumfar Bayi, littafi na bakwai. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Rumfar Bayi, littafi na bakwai. Inda a littafi da ya gabata, wato littafi na shida dai, ina ga in ba na manta ba mun kwana ne inda Jalal ya ɗan dibirbirce ce a ina nufin baiwar da ta fita yanzu. Kilishi ta ɗan yi jim kafin ta miƙe ta ce, to ni a halin yanzu zan tafi, da Allah ka yi da jiki, kada mahaifinku ya fushi da kai. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, to a halin yanzu za mu garzaya zuwa cikin littafi na shidan domin kai littafi na bakwai kai domin jin yadda za ta kasance. Ai sauraro lafiya cikin littafi na bakwai ɗin na Afra Bai Aisha Galadima. To ai sauraro lafiya kawai cikin littafi na bakwai ɗin. So wannan kenan. A littafi da muka gama dai, wato na shida, kun ji inda muka kwana. Yanzu cikin na bakwai ɗin kuma zan iya cewa mu je kawai ai sauraro lafiya. A fada kuwa an saka lokacin bikin shagalin bikin Galadima da Hamza nan da wata 2 kacal. Sannan tsohon sarki Abdul Jabbar ya ba wa Jalal umarnin tafiya Zazzau a gobe akan maganar auren Turaki da jikar sarki. Su Khadija manya kuwa ana can cikin madafa ana tan an dukufa ana haɗa wa Yarima girki mai daɗi kala-kala. Har gidansu ta aika Rabi domin ta yo mata abubuwan da ya kamata na abin da ya kamata yadda ta tambayi mamanta, saboda ta san Jalal na jin daɗin abincin innanta sosai yadda ake yi. Bayan ɗaukar lokaci mai tsawo da suka kammala komai, sannan ta shige shashin ta inda ta je ta kimtsa ta ci gayu kamar za a sace ta, sannan ta nufi shashin Jalal da yanganta an yi wa mai gida girki. A gajiye sosai Jalal ya dawo daga fada, don haka jakadiya ta sa kuyanga suka haɗa masa ruwan wankansa, sai da ya wanka ya ɗumama jikinsa ya huta, jakadiya ta shigo ta sanar masa da zuwan Khadija. Jalal ya ɗan ja dogon tsaki sannan ya miƙe yana tunani ita kuma wani irin shirme za ta bashi a yau. Khadija na ganin ta fito ne kawai ta miƙe da sauri ta taro shi. Jalal ya ɗan samu wuri ya zauna inda ya nutsu suka zo. Yana amsawa da yau wanda ta gaishe shi. Khadija ta kalli Rabi ta ce, ki zuba masa mana. Rabi ta ce, to ranki shi daɗe. Khadija ta yi murmushi cike da jin daɗi, murnar da take yi, ta san dole ne kawai abincinta zai tafi da tunanin Yarima. Jalal ya kalli plate ɗin nan sannan ya kalle ta, ina fata ke ma baki zo da niyyar ɓata min lokaci ba, domin na lura wani ba wani abun arziki kuka iya ba dukan ku. Khadija ta turo baki, ni dai ba haka nake ba yaya, na Allah ka ci ka ji. Jalal ya taɓe baki kafin ya fara cin abinci, cokali uku ya amma ya kasa daurewa inda ya ajiye cokalin hannunsa. Khadija ta shagwaɓe fuska, na ga ka ajiye cokali. Ya ɗan girgiza kai domin bai taɓa cin abincin da ba shi da ɗanɗano kamar wannan ba. Khadija ta yi fuskar tausayi. Jalal ya ɗago ya kalle ta, Khadija ba zan iya ci gaba da cin abincin nan naki ba domin ba shi da ɗanɗano ko kaɗan. Gabanta ne ya faɗi ta ce, ban fahimce ka ba yaya Jalal. Ya ja dogon tsaki ya ɗauki kofin ruwa kawai ya sha, miƙe ya koma ɗakinsa. Cikin sauri ta shiga tana ɗanɗana abincin nan, babu abin da ya rasa, komai zamzam. To me yasa Jalal zai ce mata abincinta babu ɗanɗano? Kuka ta fara sannan ta fice ta bar shashin cike da baƙin ciki. Washe gari ko da safe, jakadiya ta yi gaggawan zuwa ta samu Juwairiya a ɗakin su ta tun asuba ta ce, Juwairiya ina so ki je wurin mai martaba yanzu. Juwairiya da take ninke kayan su ta dube ta ta ce, yanzu kuma inna? Jakadiya ta ce, kin san yau ne zai tafi Zazzau, don haka ya buƙaci in tura ki da wuri ki je ki shirya masa kayansa. Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta shiga shiryawa. Lokacin da ta isa shashin ɗin ko fadawa ne kaɗai a waje, ba kowa a ciki. A hankali ta shige ɗakin ta hango shi yana ta sharan baccinsa. Numfashi ta ja ta ƙarisa wajen kayansa ta shigo haɗa masa. Jalal ya buɗe ido a hankali jin motsi a ɗakinsa, zare ido ya ganin hasken da gari ya fara, ya miƙe da sauri ya dafe kansa, sai kawai hango ta yi ta juya baya tana ninke masa kayansa. Ƙurawa bayan ta ido ya Juwairiya ta ji kamar ana kallonta. A hankali ta juyo tare da juyawa suka haɗa ido da shi, ta yi saurin dukawa ƙasa ta gaida shi. Ya shafi fuskarsa yana amsa mata kafin ya sauko daga kan gadon. Rumfar Bayi. To shi kenan da zai zuwa. Wannan kenan a cikin littafin Rumfar Bayi, littafi na bakwai. Bayan wata ɗaya, to shi kenan Afra Bayi dai ta ɗauke mu zuwa wata ɗaya. A cikin wata ɗayan na abubuwa da dama sun faru, ba ƙaramin shakuwa ne ya shiga tsakanin Jalal da Juwairiya ba. A duk lokacin da za ta shigo gyara masa ɗaki to sai sun samu lokaci sun sha hiransu, duk da dai ba wani maganan kirki ba ce, amma yakan sa zuciyarsu cikin tsananin farin ciki da jin daɗi.
Kamar yau ɗin ma dai ta shigo shashin nasa ne domin gyara masa ɗaki, ta tarar baya ciki. Ta yi mamaki sosai, har ta kammala gyara bata gan shi ba. Ta fita kenan ta ji kuyangi na ta ƙananan maganganun su ƙasa-ƙasa. Shiga kawai ta yi cikin su domin ta ji me suke faɗa. Ji ta yi sun ce, "Gaskiya Allah ya yi wa Sarki Jalal kyau, kin gan shi kuwa kamar wani Balarabe." A tare suka shiga leƙen ƙofar wajen shaƙatawarsa. Juwairiya ta bi su ita ma, sai ta hango shi a kwance akan kujerar lilo. Barci yake, barci yake, fuskan sannan kamar mai murmushi, ga kyakkyawan lips ɗinsa da dogayen gashin idanunsa da suka kwanta suka yi kyau. Ta ƙura masa ido tana jin inda bayi suke ta yasawa a ranta ko cewa ta duk sanda nake masa nan ba zan taɓa samun ka ba. Jakadiya ta zo ta kore su daga wajen, sannan ta kalli Juwairiya ta ce, "Ki je waje, Magaji ya turo a kira ki." Mamaki ya kama ta, me kuma za ta yi wa Magaji? Fita ta yi ta bi bayan nan bayan bawan da aka aiko ya zo. A gaban wata bishiyar mangoro ta ga bayan bawan ya tsaya, sai kawai hango Magaji ta yi a tsaye yana sakar mata murmushi, ya jingine da jikin bishiyar mangoron nan. Sai saurin gaida shi ya amsa mata a sake tare da faɗin, "Kin yi mamakin kiran da na miki ko?" Juwairiya ta gyaɗa kai, ce, "Dama ina so ne in baki wata kyauta." Ta ɗago ta kalle shi, ya nuna mata bishiyar, ya ce, "Na baki wannan bishiyar mangoron." Juwairiya ta tuntsire da dariya. Magaji ya bi ta da kallo yana jin wani irin yanayi na nishaɗi na ratsa shi kafin ya ce, "Ni fa ba da wasa nake miki ba. Kin ga wannan bishiyar, a duk lokacin da ta zo, duk season mangoron nan, to ki samu wadda ya fi na ko'ina. Kafin ki samu wadda na fi ya kai nata zaƙi ba zai yi ba. A yadda na lura ke ɗin mayyar mangoro ce." Zuwairiya ta yi murmushi ta ce, "Na gode, ranka ya daɗe." Magaji ya samu waje ya zauna, sannan ya nuna mata waje akan ta zauna can nesa da shi kaɗan. Magaji ya ja numfashi kafin ya ce, "Na san rayuwar bauta a cikin wannan masarauta ba ƙaramin wahala take da shi ba. Zuciyata na son ta ji tarihin ki ko da kaɗan ne, duk da dai na san tarihin bayan da ke masarautar nan, ke ce kaɗai ba ban san yadda kike ba, ke ce kaɗai aka taɓa haifa a rumfar bayi." Zuwariya ta ja numfashi ta ce, "Haka ne, ranka shi daɗe. Ni rayuwata babu wani labari da zan iya baka wadda baka sani ba. Tun ina shekara 10 na fara bauta." Magaji ya tausaya mata har zuciyarsa ya jinjina kai. Tunani ne a zuciyarsa ko dai ya faɗa mata sirrin da ke zuciyarsa ne, sai kuma wata zuciyar ta hana shi. Ya kalle ta ce, "Za ki iya tafiya, na gode da lokacin da kika bani." Ta miƙe kawai ta yi ta masa godiya ta fice tana tafiya. A gefe guda kuwa, washe gari ma haka ya kasance. Umaima ta kalli Surayya. "Allah ya ƙara miki yawan rai. Ina tunani fa kawai ya kumbo dai ta bamu damar zuwa wajen bokanta, tunda dai har wata ɗaya ya shuɗe babu wani alamun ciki tattare da ke, kuma na fara jin ku kusum kusum daga bayan da ke shashin Gimbiya Kilishi, wai ta fara magana a rashin haihuwar ku har wannan lokaci." Surayya cike da takaici ta ce, "Ni ma ina wannan tunani, Umaima, ke ma fa kin sani ba zan taɓa bari wata ta haifa wa Jalal yaron da zai gaje shi ba sai dai ni." Ta nuna kanta, "Ni Surayya, ni Surayya. Shi yasa har gobe ba zan bar ciyar da Khadija wannan magani ba har sai na samu magajin sarki tukunna." Numfashi ta ja ta ce, "Yauwa, ya maganar yarinyar nan? Ina fata dai kin dasa mana wacce za ta saka mana ido sosai. Ni fa zuciyata bata kwanta da aikin da take a shashin sarki na ba." Umaima ta ce, "Kar fa ki damu, ko ma me sirrin da take boyewa muna dab da sanin sa." Surayya za ta yi magana suka ji ana sanar da su shigowar Khadija. Umaima ta ce, "Kowane gulman ya kawo ta kuma sai Allah." Cikin takun girma Khadija ta shigo falo tare da Rabi da take bayan ta. Surayya ta yi murmushin yaƙe. "A'a, amarya da kanta da safe haka?" Khadija ta yi murmushi. "Gani ne kamar zumuncin da ke tsakaninmu ya fara rauni, wannan dalili yasa na zo gare ki." Surayya ta taɓe baki ta ce, "Zumunci?" Ta maimaita. Ta ce, "Daga shashin Umma nake yanzu ne, ta ce na zo wajen ki domin mu tattauna kan shirye-shiryen auren su ya Hamza da Turaki." Surayya ta gyara zama tana, "Na ɗauka ai su Umman ne za su yi komai." Khadija ta girgiza kai ta ce, "Mu ne a nan masarautar matan sarki, za mu gudanar da duk shirye-shiryen da ya danganci gidan sarauta." Surayya ta jinjina kai ta ce, "To ina jin kiya za a yi, Khadija. Ina kika je?" To shikenan. A gefe guda kuwa na ɗaya ɓangaren na labarinmu, ina kika je jiya da safe ne? Juwairiya ta kalli Jalal wanda ya tsare ta da tambayoyi akan jiya da ta jiya ɗaya inda ya tashi bai ganta ba. Ta ɗan sauke kai kana ta ce, "Magaji ne ya kira ni." Jalal ya ɗaure fuska sannan bai ce komai ba. Ya gama shirinsa ya gaba. Sai wani murmushi, lallai Yarima akwai shegin miskilanci. Ta miƙe domin ci gaba da gyaranta, ta ga ya dawo ya ɗauki hularsa ya fice. Baki Biki dai sai matsowa ake, ana ta shirye-shiryen masarauta, inda masarauta a halin yanzu ta cika da mutane sosai, daga kowane yanki mutane ne. A yau ne ranar Juma'a, kuma a yau ne aka saka ɗaura auren Hamza da Nafisa, sai kuma Turaki da Samira. Yarima yana nan gabaki ɗaya a wannan ranar bai samu zama ba ko kaɗan, don fada ma ba ƙaramin cika ta ba, ba shi da ikon fita ko ina. Can Magaji da yake ƙoƙarin ganin ya taimaka wa aminin nasa. Ana can cikin gida yayin da matan sarki suke ta hidima da jama'a, za ka rantse da Allah su kansu ma kansu a haɗe yake, amma kowace tana yi ne kawai domin burge Sarki Jalal da kuma Gimbiya Kilishi, wato mahaifiyarsa. Amaryar Hamza aka fara kawowa, Nafisa, darar shashin Gimbiya Kilishi aka yi da ita Samira. Samira kuwa matar Turaki sai yamma liƙis suka iso, kasancewar daga Zazzau suka taso. Ita kuma shashin Fulani Indiya aka yi da ita, inda aka yi komai ita ma. Da daddare mai martaba Sarki Jalal ya shirya musu liyafa na gani na faɗa. Gimbiya Kilishi ta buƙaci Surayya da Khadija su zauna wajen shirya Nafisa. Surayya ta kalli kayan da ke hannun Khadija tana yatsa na fuska. Kina nufin wannan kayan za ta sa? Khadija ta ce ƙwarai kuwa. Surayya ta ja dogon tsaki ta fita, ta zo da wasu kaya ta ce wannan na tanadar mata, don haka su za ta saka, bana son wani feleke. Nan fa faɗa ya kaure tsakanin su. Nafisa sai kallon su kawai suke yi da sauran mutane, suna mamakin kishi irin nasu. Jalal daga fada shashin baki kawai ya nufo inda suke. A nan ya tarar da 'yan uwan Samira, samari ne da manyan su daga mutane da dama daga Zazzau. Khalid ne kaɗai ya sani daga cikinsu, don haka da shi ya fara gaisawa. Haka zalika ya samu kansa da tambayar Khalid ina Ammi. Khalid ya murmushi ya ce ai ka san 'yan mata, ka santa da 'yan mata kusan biyar inda aka ɗaura wa aure a yau. To ita ɗin ma Ammi na tar Bauchi, sun je da ɗiyar wajen Yala dan inda aka kai ta can. Jalal ya gyaɗa kai ya ƙarisa ciki ya shiga gaisawa da saura. A gajiye ya shige shashinsa domin kuwa shiryawa kafin lokacin liyafa ya yi. Ɗakinsa ya shiga inda ya wanka ya shirya kayan da suka aka ajiye masa, ya sha ado sosai, ga rawani na alfarma da ya sha. Ya fito tare da angunan nan ya kalle su ya ce ina zuwa. Komawa ya zuwa shashinsa ya ɗauko wata sarƙa ta zinari irin masu kyan nan ya zura a cikin aljihunsa ya fito. Zainab tana gefe, ita ce ta sa aka yi kiran Zuwairiya domin su shirya Samira. Zuwairiya cike da murna ta shige ɗakin Fulani. Samira na zaune a gefen gado ta lulluɓe kanta da babban mayafi. Zainab ganin Juwairiya ta ce wai ma ina kika shiga ne Juwairiya, kin san ko dole ne na buƙace ki a kusa da ni yau. Juwairiya ta yi murmushi ta ce ki haƙuri ranki shi da ina ta rumfar bayi. Kin san ina ta rumfar bayi ne, muna taimakawa mutane a cikin madafa. Zainab ta jinjina kai sannan ta kalli Samira ta ce amaryar yaya ki buɗe fuskar taki mu gani. Ko kuma mu ma kunyar ta mu kike ji ne? Samira a kunyace ta yaya mayafinta. Yaya mayafinta ke da wuya kuwa ta ci karo da fuskar Juwairiya. Zare ido ta tana mamaki tana kallon ta kafin ta ce tana kama da Ammi, wallahi tana kama da Ammi. Ta faɗi haka tana nuna Juwairiya. Kallon rashin fahimta suka mata. Samira ne da ta shigo tana kallon tufafin da ke jikin Juwairiya. Take ta fahimci baiwa ce, mamaki ne ya kama ta, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Cikin ƙanƙanin lokaci Zainab da Juwairiya suka da kuma Laure suka shirya Samira cikin kayan alfarma, ta yi kyau. Zainab komawa ta yi shashinta ta shirya sannan ta baiwa Juwairiya kaya, ita ma ta je ta shirya nata daban, inda haka zalika ta canza ma Zabba'u ma. Juwairiya ta koma rumfar bayi domin shiryawa. Lokacin da ta fito ne ta tarar da kamar an yi shara a masarautar, babu kowa, duk an hallara a wajen liyafa. Da sauri ita ma ta ƙarisa wajen angwaye da matansu, ba ƙaramin kyau suka yi ba, ta ƙarisa wajen liyafa. Idanunta ne suka shiga neman inda za ta hango Yarima, ta hango shi tare da Magaji suna ta magana, ta ƙura masa ido kamar an ce ya juyo, suka haɗa ido da ita. Murmushi ya sakar mata a fakaice, sannan idanunsa ya mata siginal akan ta bi bayan shi kafin ya fara tafiya cikin takun ƙasaita. Juwairiya ta kalli su Umaima da Rabi da suke gefenta ta ce da su ina zuwa kafin ta yi gaba. Khalid da ke gaisawa da su Khadija ya hango ta kamar daga sama, kallo bita da shi gefen fuskar ta ya hango ta, gefen fuskar ta kaɗai ya iya hangowa, amma kamanninta da Ammi ya fita. Da sauri ya bi ta da kallo tana ƙoƙarin wuce su, sai hango ɗaya gefen fuskar ta kawai yayi a ƙone. Nazari ya shiga yi, wace ce ita, wace ce ita? Juwairiya na tafiya Umaima ta bita da kallon zargi, wata zuciyar ta ce mata ta bita kawai. Da saurinta ta bita tana bin bayanta. A can nesa inda ake liyafar Jalal ya tsaya yana juyowa domin ganin ko ta taho. Juwairiya ta ƙariso wajensa da sauri tana mamakin kyan da yayi.
Sai ka ce shine ango. Jalal ya ce, "Wannan kallon fa, na yi miki kyau ne?" Juwairiya ta yi saurin dukar da kai kawai. Jalal ya miƙa mata sarƙar da ya fito da ita daga aljihunsa. Amsa. Ta bi sarƙar da kallo, sannan ta kalle shi ta ce, "Ranka shi daɗe, me yasa zaka ka zaɓi baiwa kamar ni zaka mata irin wannan kyautar? Bayi ba su da ikon saka duk abin da ya danganci na kwalliya a sarauta." Jalal ya ji wani irin yanayi har zuciyarsa, yana so ya sanar da ita sirrin da ke zuciyarsa, amma yana gani kamar lokaci bai yi ba tukunna. Sai ya tuno da lokacin da ya fahimci cewa santa yake yi. Suna zaune tare da Magaji a cikin lambu da wani yammaci, ya kalli Magaji tare da faɗin, "Abokina, da Allah in tambaye ka mana." Magaji ya ce, "Ina jin ka," yana tauna tufar da ke hannunsa. "Ina jin ka Amale, faɗi mana na ji." Jalal ya ja numfashi kafin ya ce, "Idan kamar haka mutum ya damu da wata sosai, kuma kullum zuciyarsa na muradin ya ganta, yana begenta, yana buƙatar kasancewa da ita a kowane lokaci, yana jin daɗin magana da ita, yana ƙaunar kasancewa da ita, yana tunaninta, yana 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 yana, amma kuma ya kasa gane matsayin da zai ajiye ta a zuciyarsa." Magaji ya tuntsire da dariya sosai. Jalal ya kalle shi kafin ya ce, "Me haka?" Magaji ya ce masa, "Me yasa ba za ka gane cewa santa kake ba? Ko wane ne shi, idan har baƙo ne a soyayya, to haka yake. Duk abubuwan da ka faɗa yanzu soyayya yake kawo su. Ka sake tunani. Ba ƙaramin son ta yake yi ba, kuma ya kamata kuma ya yi gaggawar sanar da ita." Jalal ya bi shi da kallo kafin ya ce, "Idan kuma ya fi ƙarfinta fa? Ina nufin level ɗinsu ba ɗaya ba ne da nata." Magaji ya gyara zaman sai ce, "A gani na, idan har aka ce so kuma yana son ta, to duk matsayin da take ciki ba abin damuwa ba ne. Idan ya aure ta, sun zamo ɗaya shi da ita, kaga ta zamo daidai da shi." Jalal ya jinjina kai tare da nazarin kalaman Magaji ya ce, "Tabbas fa haka ne." Allah sarki. Juwairiya ta sa hannu ta amshi sarƙar daga hannunsa, ganin yayi shiru na tsawon wani lokaci, tunaninta ko fushi ya kawai, don haka ta amshi ta ƙi amsar kyautar sai ya sa ya fushi. Jalal ya firgita yana kallon ta cikin ƙwayar idanunta. Juwairiya ta masa murmushi, ita ma ta ce, "Na gode sosai, ranka shi daɗe. Allah shi ƙara buɗe da tsawon rai." Ya rausayar da kai bai ce komai ba. Hannunsa ɗaya ya saka ya sake sarƙar ɗin daga wajenta. Amsan sarƙar ya yi tare da cewar, "Ki ci gaba da haƙuri Juwairiya, ki bani lokaci, zan sanar da ke amsar tambayar ki ba da daɗewa ba." Umaima da take laɓe a bayan su ta yi iya ƙoƙarin ta dan ganin da wa Juwairiya take tsaye, amma ta gagara. Jan dogon tsaki ta yi saboda duhu da yake wajen sosai, sai inuwar su kaɗai take hangowa, gashi mutumin ɗin kaɗai ba dama ta ƙare mishi kallo. Tsaki ta ja tana shirin juyawa, kawai ta hango rawaninsa, gabanta ne mugun faɗuwa. Ba da kowa take tsaye ba face fa Sarki Jalaluddin, domin raɗin rawanin shi daban ne. Duk wanda yake kan mulki kaɗai ake ma wannan naɗi na rawanin nan. Ta shiga girgiza kanta, ina ai ko kallo ma Juwairiya bata ishe su ba. Namiji kamar Jalal yana kuma matsayin sarki ba zai kula mace kamar Juwairiya ba. Ta bi inuwar da kallo, tabbas Sarki Jalal dogon namiji ne kamar haka. Cike da tunani kala-kala ta juya da sauri ta bar wajen har tana haɗa tuntuɓe. A gefe guda kuwa an tashi taro lafiya, kowa ya yi hanyarsa domin zuwa sauke gajiya. Ni kuwa ɗan Hamza da nake gefe na ce, to bari na leƙo muku cikin sabbin ma'auratan nan mu ga me ke faruwa. Lokacin da na ƙarisa kawai na tarar Turaki ya ƙariso shashinsa, bayi sun gama shirya Samira cikin kayan baccinta masu kyan gaske. Ga ƙamshin da ke tashi, gyaran da ta sha daban, an rufe mata fuska da mayafi, ta yi ado sosai. Yana shigowa ɗaki ya hango ta zaune kan gado mai rumfa irin na daɗin nan. Zuciyarsa ne ya ji wani irin yanayi na daban, domin yana tunani kamar mafarki yake na son kasancewa da wacce zuciyarsa ke muradi, amma gashi saboda kawai suna jinin sarauta an tauye musu haƙƙinsu. Tsaki ya ja kawai ya samu waje kan kujera ya zauna abinsa. Samira ne ta ci shiru wani lokaci, hankali ta buɗe mayafinta ta hango shi yana zaune ya dafe kai. Limshe ido ta yi inda ta ja ta tuno da kalaman kakarta. "Samira, kada ki ce dan mijin da aka haɗa ki da shi ne wai baya son ki, wai sai ki zauna haka ya rinƙa damun ki har ki ja ma kanki ciwo. Ki yadda ki haƙuri, yadda aka yi miki dole shi ma fa haka aka yi masa dole. Don haka ina kar ki yi wannan shashancin, kar ki yi wannan shashancin." Ta sauko daga kan gadon a hankali bayan ta ƙara tunanin da take. Saukowa ta yi a hankali ta dawo wajensa ta zauna. Turaki ya saurin ɗagowa ya kalle ta. Babu laifi Samira kyakkyawa ce, ga ta kuma da kyau sosai, fara ce sosai da ɗan murmushi inda ya ga tana masa kyau. Ji ta yi kawai ya ta ce, ji yayi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, na san baka so na." Turaki ya kura mata ido, ita ma Tana kallon sa, wannan kuma ya take? Kai tsaye tana faɗan ta san baya son ta. Katse mishi tunani ta da cewa, ni ma kuma bana son ka. Idan kai nazari dukan mu haka abin yake, baka so na bana son ka, sai dai kai haƙuri. Sai da ji kalamanta har zuciyarsa, Samira ne ta murmushi ta ci gaba da cewa, don haka kada wani abu ya dame ka, za mu iya kasancewar ƙawaye ni da kai, tunda dai baka so na bana son ka, me zai hana mu kasance ƙawaye ko? Turaki sai ya samu kansa da gyaɗa mata kai kawai. Samira ta miƙa masa ƙaramin yatsanta, to mu yi alƙawari mu zamo ƙawaye. Sai ya samu kansa da sakin murmushi yana mamakin yanayinta, ba kaɗan ba ta burge shi. Samira ta ɗaure fuska, ka bani mana. Ganin ba shi da niyyar yin abin da ta ce ne yasa ta fisgo hannunsa da kanta ta ƙulla musu alƙawari na ƙawancensu. Turaki ya bi ta da kallo, gani kawai yayi ta haye kan gado ta yi kwanciyarta. Ka kwana lafiya, ka kwana akan wancan gadon, ni ba ni da wani isasshen tsawon, ba ni da isasshen tsawon da zan hau kan shi bare ni na zo na sauka. Ikon Allah kaɗai yake kallo. Turaki kam yana na a zaune yana murmushinta kaɗai yake jiyowa, inda ya miƙe tare da faɗi, lallai wannan ba ta da wani damuwa abinta. Cikin ɗakin, a can ɗakin su Hamza da amaryarsa kuwa, yana shiga ya tarar da Nafisa gefen gado a zaune, ya ƙarisa wajen ta kanta a ƙasa ya zauna kusa da ita, har jikinsu na gogan na juna. Nafisa ta ji wani irin yanayi domin ko bata taɓa zama da namiji haka ba. Tana ƙoƙarin matsawa kaɗan, Hamza ya yi ƙoƙarin kai hannunsa kan ƙugunta ya jawo ta baki ɗaya jikinsa tare da cewar, haba matata, ba haka ake ba. Tsoro na kike ji? Nafisa ta girgiza kai ya ce, yauwa ko ke fa, to yanzu dai bari in taya ki rage kayan jikinki nan da suka miki nauyi da kuma sarƙa da ƴan kunne duka dai. Nafisa shiru tai tana kallon shi, haka ya tashi ya cire mata ƴan kunne ne da sarƙa da komai. Cike da salonsa ya shiga gwada mata wani irin yanayi. Ni ko ɗan Hamza na ce tabɗi. Hamza abin sai a hankali. Abin yana so ya wuce gona da iri ne, na ce manya abin nema ya samu. Washe gari da sanyin safiya Umaima ta isa shashin Surayya, gulmata irin nata yake cinta. Tana isa shashin kuwa ta same ta tana bacci kuwa. Surayya ta kalli Umaima da take tsaye tana wani irin yanayi domin ta san lallai kan ba wani abu ba ne, wani abu ta zo sanar da ita mai muhimmanci. Ya dai Umaima kika shigo kika tsaya haka? Waje ta samu ta zauna tana tunani, inda ta lanƙwashe ƙafafunta ta ce, ranki ya daɗe, wani labari na kawo miki, amma ni kaina ban gama tabbatar da shi ba tukunna. Surayya ta ce, ina jinki. Umaima ta kwashe duk abin da take zargi ta faɗa wa Surayya. Kan uban nan. Surayya ta faɗi haka a mugun fusace. Umaima jiki na rawa ta ce, ki yi haƙuri fa ranki ya daɗe, ba na tabbatar da shi ɗin ba ne, ni fa gani na kawai dai ba shi ba ne. Dan sarki Jalal ya fi ƙarfin baiwa kamar Juwairiya. Surayya ta ja tsaki tana tuno lokacin da Yarima ya faɗa wa Zainab ta bashi ita a cikin lambu. Tabbas ko ba shi ba ne to dole dole ta koya ma yarinyar nan hankali, har ta isa ma ta haɗa miji da ita. Ai ko matsayin sadaka ba za ta iya kaiwa ba, bare kuma har ma ta iso wannan yanayi. Dole ne kawai ta san abin yi. Wata zuciyarta ta ce ta daɗe tana zargin Yarima da wannan yarinya, abu ɗaya ne kawai da zai iya raba su da ita yarinyar nan, ta tona masa asiri cikin al'ummarsa, ta faɗi me yake tsakaninsu. Ta tabbata Jalal ba zai taɓa yafe mata ba, a ce kamar shi sarki yana keɓewa da baiwarsa a lungu cikin dare, girmansa ya gama zubewa a idon mutane. Umaima ta kalle ta ta ce, ki je ki kira mini ita. Umaima ta ce, ki samu wata mafita tukunna. Surayya ta yi murmushin mugunta ta ce, dole ita ma za ta ɗan rama dizga ta da Jalal yake yi kawai. Juwairiya tana can ta gama shirin ta tsaf, inda ta ɗauko sarƙar da Yarima ya bata ta jiya da ta cire ta ɓoye ta. Murmushi ta yi kafin ta ce ta miƙe ta fito. Suka ci karo da Umaima. Ta kalle ta fuska a ɗaure. Uwar ɗaki na na kiranki. Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi, tana kira na? Ta ce ƙwarai kuwa, ta yi gaba. Lokacin da Juwairiya ta ishe shashin Surayya, a waje ta tarar da ita tana zaune kan kujera tana shan ƙamshi tare da kaɗa ƙafarta. Juwairiya na shirin gaishe ta, ta ga wasu mata biyu bayi sun finciko ta ta faɗi gaban Surayya. Surayya ta banka mata harara kafin ta ce, na lura baki gama sanin matsayinki a wajen masarautar nan ba ko? Juwairiya ta dukar da kai. Surayya ta ce, da ke nake magana. Ta ce, na sani ranki ya daɗe. Surayya ta fusata ta damƙo gashin kan Juwairiya wadda yake dunƙule a mayafi, tana kallon fuskar ta tace, wa aka kama jiya da daddare, waye shi? Juwairiya gabanta na faɗuwa, ta rasa wace amsa za ta bata, domin ko kashe ta za ta yi ba za ta faɗi sunan Jalal ba. Surayya ta ƙara kulewa ta Ta sa ƙafa ta hankaɗe ta, tunda ba za ki faɗa mini ba a lallama, to ina tunani zai kawai in sa sarkin dorina ya zo ya abin da ya kamata. Da sauri ta ɗago ta kalle ta, idanunta kamar za su zazzago saboda tsananin tsoron da ya shige ta. Jiki na rawa ta rarrafo gaban Surayya ta fara ba ta haƙuri tana zub da hawaye. Surayya ta yi murmushin takaici kafin ta kalli baiwar da ke bayanta ta ce, ku ɗauke min ita daga gabana, ku kai ta can cikin rumfar bayi. Ina so sarkin dorina ya tabbatar da ta faɗa masa sunan mutumin nan kafin yamma. Bayi suka zo suka ɗauki Juwairiya gwanin tausayi suka tafi da ita. Umaima ta bi bayan Surayya da sauri tare da faɗin, lallai faranki shi daɗe, na yaba da hankalinki. Kin ga yanzu koma waye Juwairiya in Juwairiya take ɓoyewa, to dole za ta faɗa mana. Sannan idan ta yi kuskuren faɗan sunan Sarki Jalal ko Gimbiya, sunan Sarki Jalal kuwa, Gimbiya Kilishi kaɗai ta isa ta hallakar mana da ita. Surayya ta yi murmushin mugunta, tabbas haka ne Umaima. Tunda aka taho da Juwairiya daga shashin sarauniya Surayya, bayan da suke layin suka hau riƙe baki suna tausayawa ƙadararta. An shiga da ita rumfar bayi, sarkin dorina ya saka aka kwantar masa da ita, inda ya dawo wajen da kanta yake, jikinta sai rawa yake saboda tsoro. Ta ɗago ta kalli jajen idanunsa cike da kakkausar murya ya ce, ki faɗa min sunan wanda aka kama ki da shi jiya da daddare. Juwairiya ta cije harshenta da mugun tsoro da take ji, ba za ta iya faɗan sunan shi ba. Sarkin dorina ce, shikenan, tunda girman kai ne da ke, ina tunani wannan ita ce maganinki. Ya nuna dorinar da ke hannunsa da ita, ya dawo setin tafin ƙafarta ya shuɗa mata cikin ƙwarewarsa a hankali a hankali. A haka dai labari ya fara yawo a masarauta, wannan bawa ya faɗa ma wannan bawa, wancan baiwa ta faɗa ma wancan. Gulma ya karaɗe ko ina. Rabi ce ta fito daga shashin Khadija domin zuwa aiken ta, gani ta yi sai jinjina kai suke suna kusun kusun. Ta ƙarisa waje take tambayar su, ta san akwai labari da ɗumi-ɗuminsa. Ware ido ta yi cike da dafa ƙirji, Juwairiya aka kai rumfar bayi domin hukunta ta. Da sauri ta koma shashin Khadija ta zube ƙasa tana mai da numfashi. Khadija ta kalle ta da mamaki, ke kuma ya haka? Ba aikin ki ne ba? Rabi ta kalle ta tace, ranki shi daɗe, labari ne zo min yanzu yanzu, wai Gimbiya Surayya ta sa a kai Juwairiya rumfar bayi a mata hukunci wajen sarkin Dorina. Khadija ta zare ido, sarkin Dorina fa kika ce? Cike da mamaki da zaro ido Khadija ta ce, sarkin Dorina fa kika ce? Rabi ta ce, haka aka ce. Khadija ta ce, lallai Surayya ba ta da imani ko kaɗan. To me ta mata haka? Ko ma Zainab idan ta ji labarin abin da ke faruwa da matsala. Rabi ta kwantar da murya ta ce, Allah ran Allah sarki, ranke daɗe, dan Allah ki taimaka wa Juwairiya. Khadija taɓe baki ta ce, wato so kike ki ce ni na je na zub da girma na, ni na je na zub da girma na saboda wata baiwa in je in taimaka mata? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, kin yi kaɗan. Rabi da ta bi, wato su dai mutanen nan a rayuwarsu sam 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 ba su da imani ko kaɗan, ba su da ɗigon tausayi a zuciyarsu. Wato don kawai kaga kar ta zub da girmanta da ajinta gaban kishiyarta shine ba za ta taimaka wa baiwar Allah ba. Tsaki ta ja, wani sa'in mulki ba shi da amfani. Lafiya ya gama komai na calculating a cikin labari ya gama circulating a cikin masarautar Daura har sai da ya kai kunnen Gimbiya Kilishi, wai Surayya ta sa a kai wata baiwa rumfar bayi a hukunta ta. Kilishi ta kalli Hansai da take mata fifita, ya kamata na san takun da zan yi da wannan yarinya Surayya, domin a yanda nake gani ta zo ne da shirin shafe tarihi na a masarautar nan. Hansai da ba ta da masaniyar diyarta ce wannan baiwar ɗin ta jinjina kai ta ce, Allah ya ƙara miki yawan rai. Labari ma har ya fara yawo akan Gimbiya Surayya na ƙoƙari wajen sayan zuciyar Sarki Jalal domin ta samu duk iko da komai a masarautar nan. Gimbiya Kilishi cike da bakin ciki ta ce, lallai kam ai kuwa ta yi kaɗan, domin kuwa a faɗin masarautar Daura Gimbiya Kilishi ita ce kaɗai mutum da ake tsoro kuma ake jin maganar ta fiye da sarki. Amma yanda nake ganin take-taken Surayya yanzu tana dab da ɗauke mata wannan matsayi da ta daɗe tana gina shi. Turaki na hango yana ƙoƙarin ƙarisawa gaban fada ana masa kiran Sarki Jalal. Tarab kunnen sai jiyo masa hiran da wasu bayi suke yi, wannan yarinya mai ƙonannen fuskan ne, na tausaya mata wallahi. Ribas ya dawo wajen su ya ce, me na ji kuna faɗa yanzu? A tsorace suka zube ƙasa, Allah ya ƙara maka yawan rai, a mana afuwa. Turaki ya ce, maganar da kuka faɗa yanzu ita nake so na ji, don haka ku gaggawar sanar da ni. Ɗaya daga cikinsu ya ce, dama ranka shi daɗe. Gimbiya Sarai ya ce, Ta sa a kai wata baiwa rumfar bayi a hukunta ta. Gaban Turaki ya faɗi, a zuciyarsa ce Juwairiya ce. Da sauri ya juya ya fice, bai shiga ko ina ba sai fadar ma da ya fasa shiga kenan. Zabba'u ta shigo falo inda Zainab a rikice take. Uwar ɗaki na, kin ji labarin da na ji yanzu? Zainab da take hakimci kan kilisa ta ce, wani labari ne ya rikita ki haka? Zabba'u ta zube ƙasa. Juwairiya, Juwairiya ce, ranki shi daɗe. Juwairiya, ki taimaka, ranki ya daɗe. Surayya, Surayya, gimbiya Surayya ta sa a kai ta rumfar bayi a mata hukunci mai. Zainab ta miƙe da sauri. Surayya, me Juwairiya ta mata haka? Jiki na rawa ta ce, mu je, mu je Zabba'u. Can shashin Surayya ta shiga kai tsaye, ta tarar da ita a hakimce tana cin kayan marmari, ga bayi na mata hidima. Zainab rai a ɓace ta ce, matar yaya, to ina so ki saka a saki Juwairiya yanzu, babu abin da ta yi miki. Domin shi ta ce, ina tunani kin manta da wace ce, da wa kike magana ko? Ta nuna kanta tare da cewar gimbiya Surayya ce ba, uwar gidan sarki Jalal. Kuma akan maganar yarinyar nan ba zan taɓa bari ta tafi ba tare da an hukunta ta ba, don haka za ki iya tafiya. Zainab ta fice a fusace ta koma shashin Fulani, nan ma ba su samu babu sa'a. Samira ce ta bi bayanta tana ɗan bata baki akan ta yi haƙuri, amma tunani ta don kawai wadda take gani zai iya taimaka mata wajensa za ta je. Zainab ta jinjina kai kafin ta yi fice da gudu. Jalal kuwa ba shi da masaniya kan komai da ke faruwa, da gudu ta shigo fada, bai samu fita ba. Girgiza ga zuciyar shi da ke a zalzalarsa da son ganin Juwairiya, ko me ya hana ta zuwa da safe oho. Cikin rashin lafiyar ne ya dawo. Magaji ne ya dafa shi. Amale, ina gani ya kamata ka je ka huta haka. Ya miƙe zuciyarsa cike da gajiya. Yanzu kuwa ba ƙaramin aiki na sha ba yau ɗin nan. Magaji ya dariya, na lura hankalinka ya fara barin wajen nan. Jalal ya miƙe, fadawa suka zagaye shi suna masa kirari. Har ya fito daga fada sai ga Zainab ta ƙariso wajen, hankalinta a tashe. Jalal ya kalle ta ce, lafiya Zainaba? Zainab ta ƙarisa kusa da shi ta ce, ya Jalal, ina son magana da kai a sirri. Cike da mamaki ya sallami fadawan wajen, ya maida hankalinsa wajen ƙanwar tasa. Zainab ta fashe da kuka, ya Jalal, bani da wanda zai taimake ni a rayuwa sai kai. Taimakonka nake so, ka taimaka min, ka taimaki ƙanwanka a wannan karo na farko. Taimakon me kike so ne miki ƙanwata? Zainab ta ce, don Allah ya Jalal, ka janye hukuncin da aka yi mata, yayi tsauri. Ka umarci Surayya da ta ɗauke hukuncin da ta sa a yi wa Juwairiya a rumfar bayi. Gabansa ƙirjinsa ya wani irin bugu tamkar zai fito. Me kike nufi da Surayya na hukunta Juwairiya? Ya faɗi haka cikin tashin hankali. Zainab ta ce, ban san dalili ba, amma ya Juwairiya tana cikin wani irin hali na son taimakon mu. A rikice Jalal ya rikice ba kaɗan ba. Zainab ta yi ajiyar zuciya, ta sani ya Jalal kaɗai zai iya ceton Juwairiya daga wajen Surayya, tunda har ta je wajen Fulani ta ce ba za ta sa baki a harkar surukan kilishi ba, dan ba ta so wani tashin hankali ya shiga tsakaninsu. Haka gidan sarauta yake, kowa na ƙoƙarin kula da nashi ɓangaren ne. Juwairiya ba ƙaramin jiki ta yi ba, ba ƙaramin jikkata ta yi ba, har tafin ƙafarta ya fashe, jini na zuba. Surayya ta shigo cikin wajen tare da Umaima a bayanta. Sarkin Dorina ta kalla, ina fata ka samo min amsar tambaya ta, waye wannan mutumi da aka kama ta da shi jiya? Ni ne nan. Abinda ta ji an faɗa daga bayansu kenan, ni ne nan. Gaba ɗayansu suka juya daga bayansu, juyawa suka yi cike da tsantsar mamaki suke kallon sa. Surayya da Umaima idan su kamar zai faɗo ƙasa, baki na rawa ta ce, dama kai ne? Ya ƙariso har gabanta ya ce, ni ne na kira ta jiya da daddare. Surayya ta ƙura masa ido, Turaki ya ɗaure fuska sosai. Ban ga wata hujjar ki na hukunta ta dan kawai ta bi umarni na ba. To ki gaggawar ɗauke hukunci daga kanta, kuma babu abin da zai ƙara shiga tsakaninki da ita. Surayya cike da mamaki da baƙin ciki da takaici take kallon shi, me alaƙar ka da ita? Me kake da ita a cikin dare a lungu? Turaki ya fuskance ta, ya furzar da iska cike da wani takaicin da yake ji, da kakkausar murya ce, santa nake. Sai me? Gaba ɗaya wajen aka ƙura masa ido cikin tsananin mamakin furucinsa. Surayya kuwa ta rintse idonta, wata zuciyarta na mata raɗaɗi, wata kuwa baƙin ciki take ji. Yayin da take jin wani irin yanayi sosai, Juwairiya ta so Juwairiya ta faɗi sunan Jalal domin yanda ya tsane ta nan har abada ta tsane shi ita ma, amma wannan turakin ya zo ya ɓata mata shiri. Turaki ko a jikinsa ya ƙarasa gaban Juwairiya wadda ta suma saboda tsananin azabar da ta sha, yana ƙoƙarin ɗaura hannunsa jikinta suka ji shamaki na sanar da shigowar sarki Jalal, wanda ya ji furucin Turaki har cikin ƙwaƙwalwan kansa. Abin ya zo masa a wani irin yanayi.
Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Rumfar Bayi. Littafi na 7. Labari dai kun ji ya rikice ya ɗau zafi. To me kuke tunani zai faru a Rumfar Bayi? Kuma dai menene amsar na nan a ciki. Mu je zuwa kawai. Alhamdulillah. Wannan kenan. Bayan gama sanarwa na shigowar Sarki Jalal, a fusace cikin matuƙar fushi da ɓacin rai Jalal ya shigo wajen nan da tsananin baƙin ciki da ƙunar rai. Zainab na biye da shi a bayansa. Ai ga baki ɗaya jikin Surayya ya fara rawa, bata taɓa tsammanin labarin zai je ga kunnen sarki ba, domin ko ba ƙaramin laifi ba ne a ce matar sarki ta yanke hukunci akan bayinsa ba tare da izini ko masaniyarsa a kai ba. Jalal bai yi tunani ba, bai yi wata wata ba, ya ɗauka hannu ya wanke ta da mari lafiyayyu, marika guda biyu masu rai da lafiya. Surayya ta dafe kuncinta tana kallon sa cike da tsananin mamaki da takaici. Jalal fuskan shi a ɗaure ya kalli sarkin Dorina, wadda shi ma jikinsa ya fara rawa, kan ya ce wani abu. Har da kai za a haɗa kai a aikata ɗanyen hukunci a ƙarƙashin mulkina ba tare da na sani ba. Sarkin Dorina ya saurin zubewa ƙasa yana neman gafara a wajen sarki, haka zalika sauran bayan da ke wajen. Jalal ko kallon gefen da Juwairiya take a kwance bai ba bata ma numfashi, rintsa ido yayi lokacin da ya kai dubansa gare ta cike da kunci sosai. Duk shi ya jawo mata shiga cikin wannan hali, dole zai yi abin da ya dace. Ya yunkura don zuwa gare ta, ta zuciya ta shiga gargaɗin shi, kar ka yi kuskuren aikata haka gaban jama'a a yanzu, ba ƙaramin baƙin jini zaka ja mata ba. Haka kuma Surayya da ta mata ɗanyen hukunci, balle idan ka bayyana santa a bainar jama'a ko mahaifiyarka Gimbiya Kilishi za ta cutar da ita. Surayya ta kalle shi rai a ɓace, sannan ta juya da gudu ta bar wajen cike da baƙin ciki da takaici. Umaima ta bi bayan ta. Jalal ya kalli Zainab ya ce, ku ɗauke ta daga nan, a kira mai magani da ya kamata a duba ta. Yana faɗan haka ya fice da sauri don ba zai iya jure ganin ta a wannan hali ba. An sai da Laure da Jakadiya labari ya je kunnensu a Rumfar Bayi, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba gaba ɗaya. Damuwa da tausayin halin da Juwairiya ta shiga suka shiga. Hansai kuwa tana kuka sosai ta sai dama Juwairiya ce ake faɗa. Labari haka, na ji labarin nan tun ɗazu a shashin Gimbiya Kilishi, zuciyata bata kamin Juwairiya ba ce ko kaɗan. Dubu ta ce ni ma labarin nan ya ishe ni. Yana yawo tsakanin bayi a Rumfar Bayi, amma ban taɓa tsammanin Juwairiyar mu ba ce. Tunanina na wajen tana wajen aikinta ne. Laure ce ta ce ni dai ban gane ba, abinda ban gane ba anan shine me Juwairiya ta yi wa Surayya haka. Zakadiya ta jinjina kai sannan ta ce mu ƙarisa rumfar tukunna. Rumfar hukunta bayan, domin na tabbatar Zainab za ta ceci Juwairiya. Suna ƙarisa suka hango Rabi da Zabba'u ɗauke da Juwairiya, ga Zainab da Turaki a bayansu. Da sauri suka zo su ma suka je suka kama musu ita, suna kuka sosai, duk rumfar bayi ya rikice. Jalal na shiga shashinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, zuciyarsa yake ta ji tamkar za ta fashe. Babu abin da ke masa yawo a kwakwalwarsa sai furucin Turaki na ɗazu, ina son ta. Yaushe Turaki ya fara son Juwairiya? Yaushe hakan ya faru? Ita ma tana son shi ne? Yanzu menene mafita a wajensa? Yana zaune ƙaninsa zai ɗauke masa macen da yake ji da ita kamar ransa, ba zai taɓa bari haka ya faru ba, domin a yanda yake jinta a zuciyarsa ba zai taɓa haƙura da ita ba. Tunaninsa ne ya katse masa jin muryar Jakadiya kusa da shi, a sanye take kallonsa, ta tausaya ma halin da yake ciki, dan kaɗai yana matsayin sarki shine ba zai iya samun damar fitowa ya nuna masoyiyarsa da irin son da yake mata ba, saboda wani mulki ko kuma wasu har ma kwaɗayin mulkin nan fa suke yi. Ta ja numfashi kafin ta ce ranka shi daɗe, kwantar da hankalinka, Juwairiya na samun kulawa sosai a wannan lokaci. Jalal ya kalle ta da idanunsa da suka canza launi. Jakadiya ta ce dama wani bawa ne ya zo daga shashin tsohon sarki Abdul Jabbar, wai ana neman ka a can. Jalal jiki a sanye ya shirya ya fita, yana tunani me yasa mahaifinsa ke neman sa. Yana shiga makekin falo ya tarar da family duka a zaune, ga Surayya a gefe tana faman kukan bakin ciki. Ita Yarima ya ɗaga hannu ya mara gaban wasu kaskantattun bayi, to ba za ta sabu ba, ta fi ƙarfin ya wulaƙanta ta haka. Abba ne ya kalle shi inda ya shigo ya musu tsaye yana mamakin taron me ake haka. Samu waje ka zauna mana Amale. Yarima ya zauna a kilisar da take fuskantar ta su Hamza da Turaki. Abba ya gyaran murya ce Amale, za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ka mari matarka Gimbiya Kilishi? Ta yi katsalanda tare da faɗi dan ya isa da ita mana shi yasa. Abba ya ɗaga mata hannu, ba da ke nake magana ba Kilishi, ki ja baki ki yi shiru.
Ina jiran amsar ka kai kuma. Jalal ya dukar da kansa gefe guda cike da takaici, sannan ya sanar ma abbansa abin da ke faruwa. Abba ya kalli Surayya ya ce, an yi haka? Ta goge hawayenta. An yi haka Abba, amma ni kawai na yi haka ne domin na san me ke tsakanin Turaki da wannan baiwar, ba wai na yi niyyar ne yanke hukunci a kai ba ne, a'a. Abba ya kalli Turaki, me ke tsakaninka da wata baiwa? Ko jiya ba jiya aka ɗaura muku aure ba? So kake ka nuna mana ba mu isa da kai ba? Fulani ta shiga hararan Turaki cike da takaici. Turaki ya numfasa, ba haka ba ne Abba. Ni son ta kaɗai nake Abba, kuma ina so a bani damar na ‘yantar da ita na aure ta. Jalal ya yi saurin kallonsa, zuciyarsa na matuƙar harbawa. Surayya ta yi wani irin yanayi, shu'umin murmushi ta yi domin ta lura da yanayin da Jalal ya shiga. Samira kanta ta yi mamakin furucinsa, wai mijinta ke son wata baiwa har haka? Oho, ashe shi yasa yake yawan zaman tunani. Ko a jikinta ita kam, domin tausayi ma ya bata sosai yanda aka saka shi a gaba ana masa tambayoyi. Abba ya ce, ka san me kake faɗa kuwa? Turaki ya zube ƙasa ya ce, Abba, na san abin da nake faɗa, a taimaka mini, a taimaka mini. Na daɗe da matuƙar kamuwa da santa. Tun tana ƙaramar yarinya Allah ya ɗaura mini santa. Wani irin tsawa Fulani ta daka masa, Turaki. Ya yi shiru ya fara zub da ƙwalla. Jalal kuwa mutuwar zaune ya yi, dama haka Turaki ke son Juwairiya. Fulani ce ta miƙe ta zo ta wanke sa da mari, lafiyayyen mari, baka da hankali. Me na faɗa maka? Gimbiya Kilishi ta hau murmushi, ai dama dole ne mu rinka fuskantar haka. Tarbiyyar gidan sarauta bata ishe ka ba Turaki. Ka ‘yanta baiwa ka aura a matsayin me? Turaki ce, matata mana umma. Abba ya ce, ku tashi ku bani waje, idan na yanke shawara za ku ji zuwa anjima. Gaba ɗaya suka miƙe suka fita cike da al'ajabi. Da daddare Abba ya sake kiransu, ya kalli Jalal, ina so ka bada izini Turaki ya ‘yanta wannan baiwar gobe. Baki ɗaya sai da gabansu ya faɗi, sun yi matuƙar mamakin yarjewar mai martaba Abdul Jabbar. Mamaki sosai ya rufe su. Zainab kuwa murna kaɗai take ji kamar kamar za ta yi rawa don farin ciki. Jalal ya rasa mai ke masa daɗi, yana zaune a wurin Juwairiya na neman su kuce masa kamar mai koyon magana, a haka ya bada izini. Ko babu komai ya samu damar abin da ya daɗe yana so ya yi mata kenan, wato ya ‘yanta ta daga bauta. Surayya ko baƙin ciki ne ya rufe ta, ko da ta koma shashin ta Umaima ta turo ta tare ta da dalilin tambayoyi. Surayya ta ja tsaki kafin ta ce, ki shirya za mu tafi yanzu. Juwairiya a gefenta ba ƙaramin jiki ta ji ba, don kuwa har sai da ta yi awa guda bata farfaɗo ba. Kuka ta yi sosai jin azaba da raɗaɗi da take ji a gaba ɗaya jikinta. Har sai kanta kuka take tana lallashinta, inda ta bata magani ta sha. Rabi da Zabba'u suna gefe sun buga tagumi sun tausaya wa ƙaurata su. Juwairiya har cikin zuciyarta bata taɓa nadamar rashin faɗan sunan Jalal da ta yi ba. Oho, yana ina yanzu, wani hali yake ciki? Ta tabbatar hankalinsa a tashe yake. Jakadiya ta shigo da wata mai magani a bayan ta, yanda Yarima ya saka ta ta je ta ɗauko mai magani ta hau duba Juwairiya cike da tausayawa. A gefe guda Samira kuwa Turaki da ido ganin yanda yake ta faman sauƙi ajiyar zuciya, ba ƙaramin faɗa ya sha a wajen Fulani ba, wai yana so ya zubar mata da mutunci ya juya wa ‘'yan uwansa baya akan mace. Ita ba wai ‘yantar da Juwairiya ba ne damuwarta, a'a. Furtawa da aurenta da ya zai yi nan shine ɓacin ranta. Duka duka jiya aka ɗaura masa aure, ko ‘'yan uwansa mata ma basu gama watse, ‘'yan uwan matarsa kai basu gama watsewa ba, yake so ya ɓallo musu ruwa. Samira ta tausaya mishi sosai, dama haka so yake. Ta dawo gabansa ta tsugunna ta ce, Turaki kenan, ina so in baka shawara in ba za ka damu ba. Ya ɗago yana binta da kallo, ta ce, in tambaye ka mana. Ya shiru. Samira ta ci gaba da magana, ita baiwar da kake so ka tabbatar tana son ka, ko kuma dai ka nuna mata alamun hakan, ko kuma so kake ka yi amfani da iko da mulki ka aure ta a cikin rashin damuwa da filin ɗinta? Turaki ya ƙura mata ido yana wani nazari. Tabbas ya san Juwairiya ba ta son sa, domin da tana son sa ma zai gane tuni. Ya san dai ta ɗauke sa matsayin yayanta ne, amma baya tsammani tana son sa. Lallai kam haka al'amarin yake. Muna nan dai a cikin littafin Rumfar Bayi fa kenan. Samira ne ta jinjina kai, yanayin ka ya tabbatar min da cewar ba son ka take ba. Ta riƙo hannunsa, idan za ka faɗa min, za a faɗa maka cewa kai ma za a faɗa min ko a faɗa maka cewar kai ma ba son ta kake ba, ba za ka yarda ba. Turaki girgiza kai ya ce, son ta nake Samira, ba za ki gane ba ne. Yarinyar tun tana ƙarama take aikin bauta a rayuwarta, bata san wani jin daɗi na yarinta ko wani daɗi da yaro yake samu ba, ta wahala. Ba ta da wani ‘yanci ko zaɓi, rayuwarta haka ta tashi a cikin rumfar bayi, babu ɗigon farin ciki.
Don haka idan na aure ta kaɗai ina ga zai sa ta fita daga wannan rayuwar da take ciki, zan iya saɓawa da kowa. Kan haka Samira ta yi murmushi, lallai kam Allah ya yi wa Turaki zuciya mai kyau, tausayinta kaɗai kake Turaki, ba santa ba. Don haka shawaran da nake so in baka shine, idan har kana so ka ganta cikin farin ciki, to ka ‘yantar da ita kaɗai daga bauta. Kar ka yi kuskure ka danne mata haƙƙinta ka ce za ka aure ta. A lokacin za ka yi ganganci mafi girma, ka yi nadama. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta fice. Turaki ya fara nazarin magananta yayin da ni ma na fara tattara koma ɗayana. To alhamdulillah, na gama tattara nawa inawa. A nan nake muku sallama da bankwana, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato na takwas. Tare suke, ku nema kawai ku sha labari.